Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ga ɗan taɓa kalashe kafin mu ƙara samun sukuni. Yanzu nan muke fitowa daga wajen jagora a mahallin ibada. Mun isar masa gaisuwa yadda aka saba na 'yan uwa da wanda suka ba da saƙo da wanda ma suka yi niyya ba su samu dama ba. Mazanmu da matanmu duk inda suke a faɗin duniya, kuma yana amsawa da jinjina hannu bibbiyu da godiya da jinjina da kuma yabawa ga 'yan uwa irin tsayuwa daka da ake. 'Yan uwa, ina fata daga wannan boys ɗin cece kuce na da ake akan Barista Hashim. Yauwa, duk wanda ke tafiyar na lillahi billahi, ina fata da Allah da Annabi ta tsaya nan, mu bar wa Allah lamarin nan. Kamar yadda jiya muka alƙawarta za mu je musamman domin wannan matsala, kuma lallai itan ta fito da ni kai tsaye, kuma abokan tafiya na duk da ba su samu isowa ba, to saboda buƙatuwa da jin rahoto, mun san an yarda da abin da aka ji jiya, to amma dai a ƙara sanin cewa ga saƙo musamman daga Maulana Amiru Wa'izina, to shine ya sa muka ajiye duka uzurai muka kawo wannan ziyara musamman akan wannan nukuda. To jagora ya ce mu aje komai, duk wanda zai magana, ko wannan ko da ta fita, ko Barista Hashim ko waninsa ko sama da shi ko ƙasa da shi, wallahi ya ce wannan duka ba wannan lamari ne a gabanmu ba, kuma ya kamata mun saba da jin ire-iren waɗannan bayanai. Ya yi waiwaye baya ya ce, yake tambaya na, me yasa ba za mu tuna wa mutane ina magana lokacin da aka ce za a yi cross examination? Ba lokacin da ya fi hatsari da tashin hankali da damuwa. Ina ji dalilin cross examination ɗin nan shine babban saɓanin da ya fara shiga tsakanin al'umma da Alhaji Musa, tsakaninmu da Alhaji Musa, musamman shi Barista Na Ayya. Kuma to yana daga lauyoyi, duk inda ka samu lauya a faɗin ƙasar nan, mafi yawa ra'ayinsa kenan cewa malam ba zai yi ba. Amma Barista Na Ayya ba na manta a kullum faɗansa kenan da jama'a da duk wanda ya kawo fahimtar cewa malam ba zai iya ba, da hujjojinsa dai wanda ban da lokacin kawo su. Yanzu muna hanyar zuwa wajen Barista Ɗalhatu ne, to don in isar mana wannan sako shine na ce bari in gaggauta. To don haka ya kawo, ya ce abubuwa 40 aka ƙirga, aka ce sai malam ya san su, Maulana ya san su, sannan zai cross examination. Aka zo ba a bi ta kansu ba, kuma aka yi cross examination, har yau magana ta mutu, ba a sake tada su ba. To ashe kenan za a sake kawo wani magana wanda ya fi wanda ta fi wata? Ce wannan shari'a fa ta ƙare. Abin da yake ga mana, shari'ar nan fa ta ƙare, ɗauraya ce kawai. Kai hatta sa karatun ma ya ce kwalliya ce. Yawa, don haka babu kwalliya ce. Ya ce ginshiƙin shari'a ta ƙare. Kuma maganar da ake cewa na ji an yi tambaya, duk da na ji wani ɗan uwa ya gutsuro wannan bayani na magana alƙali ya tambaya, alƙali ya tambaya haƙiƙa. In ma dai menene amsar da za ta bayar dai, ya tambaya, kun ji an saurari audio, ai dama kuma dole ya tambaya. Ya ce amma shi ban ji zagi ba, amma lauyan gwamnati me kuka ce? Lallai an yi wannan haƙiƙa. To wannan shine dai a taƙaicen taƙaitawa. A wannan kes ɗin malam yana roƙo don Allah mu aje shi. Ya ce ya kamata mun girmi wannan. Wallahi shi mamaki ma yake. To da yake duka ƙauna ce, muna uzurin ƙauna. Muna ba da uzurin lallai jama'a ƙauna ce take kawo musu wasu ababuwa. To amma dai tun da ƙauna ce, to shi wanda ake dan Allah, ake dan ma'aiki, ake dan iyalan gidansa, ake yi don shi, to ya ce a kwantar da hankali. Wannan bayanan duka wanda ba lokacin a ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, duk an wuce su. Kuma na roƙe shi saboda a ɗan fahimtar da kai cewa lallai ne, ya kamata mu samu zama na ƙasa na national, Asabar ko Lahadi a nan Ashabul Kahfi. To kafin mu tattauna dai na ɗan ba da saƙo saboda kowa ya zama a kan shiri, ya kamata lallai a yi wannan zama. Kuma ya ce daidai ne a ƙara fahimtar da al'umma yanayin da lamuran nan suke tafiya. To wannan shine a rufe wannan babi, a ci gaba da addu'a. Allah kuma ya ba mu nasara, Allah taimake mu. Sai an ji ni kuma insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ciyamomi, muƙaddamai, shugabanni, du'atu, Ilallah da sauran dukkan masoya mazanmu da mata, na mana sallama ta addinin Islama ta gabata. To alhamdulillah, kamar yadda ɗazu na yi bayani a taƙaice bayan jin saƙo na jagoranmu kuma da saƙon shi Barista Dalhatu Shehu, bisa kowa dai ya ji da kunnensa irin sharhin da ya yi cikin girmamawa da mutuntawa ga Barista Hashim, kuma ya kira shi da ɗan uwa wanda ƙofarsa a buɗe take na ba da gudumawarsa. Bai ce shi zai iya ya fi kowa sanin komai ba, amma lallai a wannan dai tafiya, a wannan shari'a, shi ma yana da abun yi, yana da abun faɗa a cikinta. Kuma ba inda na ƙara natsuwa da shi sai can basa da muka je, da irin ma'aikata da yake da suke kai kawo, shiga da fita, da kuma ƙarfin gwiwa su kansu ma'aikatan, da bishara da albishir da suka yi ta mana a bisa wancan zama na kotu, irin misale-misale da suka yi ta kawowa na da maƙiya da ba su fahimci lamarin ba, yanzu kuma dalilin wannan zaman sun fahimta. To da kuma suka yi ta ta'ajibi irin wannan program na Barista Hashim da ya yi, musamman kalimar cewa ba a taɓa nasara ba. To duk da muna masa uzuri, da ya ƙadi Allahu amran kana maf'ula, kamar yadda mun faɗa tun jiya, wannan program nasa gudumawa ce da zai bayar wacce ya saba bayarwa, amma ba bai kamata ya ba da ita yadda ya sigar da ya ba da ita a bainar mala'i ba. To amma dai mu je a hakan ma za mu iya cewa wata nasarar ce ta ma ta daban. Ya yi godiya matuƙa da addu'o'in da ake, sannan shi ya ƙara ba da shawara ga su mabiya wannan tafiya, shi Barista Dalhatu, cewa lallai ne ci gaba da addu'a. Kuma lallai kamar yadda Malam Suleiman ya faɗa yanzu, lallai ne da ana ga kaman wasu suna ga an kai aikin nan inda za a yi shi yadda aka ga dama, to sai gashi kuma alamu na nuna cewa lallai za a tarihi zai maimaita kansa, kuma lallai haka ne. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah kan haka. Kuma mu cire duk wani zargi da wani tsoro da fargaba. Yanda jagoran namun nan ya ɗauki ya miƙa wa Allah lamari akan wannan shari'a, to mu bar lamarin akan haka. Kuma an ji bayaninsa kamar yadda ake cewa an zubo abun a zube. Ai mu jagoran mala ya fara bayani a farko, wannan raddi ne, warwara ne da jawful fara da aka ce an yi kaza ta kaza. To daga baya sai alƙalin ya ce a'a, ba wannan lokacin, kawai a kawo su sardan, wannan na fita, wannan na shiga. To dole in dai bara a katse iya abin da ake so ba, dole a ji sabon abu ya shigo. Da sanin alƙalin, da sanin sa aka yi haka. Kamar yadda dai daɗin da na ji, Barista Umar da ai shi ma ya ba da shaidan cewa yanda aka kunna audio nan ba matsala ba ce. Yawa in akwai wata nasara dai da suke ganin tasu, wata dama ba za su rasa ta ba, kuma aikin da suke ai ba za su ba da kafan cewa aikin su samu gazawa ba, dole su ce su ma suna da wata nasara. To amma dai Allah bai taɓar da bayansa gaba ɗaya. Yanda aka yi wannan kwara cikin farin ciki na wannan nasarar da ba taɓa ganin ta ba, Allah ba zai taɓar da mu ba. Mu je ma akwai dukunkune a ciki, to Allah zai iya canjawa. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah akan haka. Kuma sai a yi haƙuri da masu tunanin lalle yan uwa sun ba da shawarwari, lalle a ba Maulana haƙuri, a jawo Barista Hashim ya zai shiga shari'ar nan da su lauyoyin human right, wanda shi ya neme su suka kawo kansu, kuma ya neme su ya amsa yadda ya dakatar da su ɗin. Wallahi yan waye dai mu tsaya haka. Matsalar yanzu kai tsaye Shigo da Barista Hashim gaskiya aiki ne wanda kafin ka fahimtar da Maulana Amir Wa'izin akwai abubuwan da wani lokaci ishara yake. To amma mu ba ma butulcewa abin da inda an yi shi don Allah ɗin, don Allah aka yi shi, Allah kuma shi zai bayyana shi, zai gode ko ba mu gode ba. Abin da ya zama na kuskure kuma, to wannan dukkan mu dama masu kusakurai ne, kuma Allah ne mai mana gafara. Wannan kenan yan uwa, a ƙara kwantar da hankali, sai mu sa gaba abin da muka sa gaba, musamman na ɓangaren social media nan, ga harkar hidimar laiha da aka kafa asusu, ga da gwaraza suka kafa mana wannan asusu na ita ma dai za mu ɗan jarraba abin da shi jagora yake kansa da waɗanda yake tallafawa gwargwadon iko, mata ya sara dai abin da ya sawwaka. To da Allah sai a yi haƙuri, duk da an san hidimar tana kan kowa. To lallai mu yi ƙoƙarin wani motsi da za mu yi wanda za mu ƙara farantawa, kuma mu nemi yardan Allah akan haka ɗin. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri, ba lokacin ba da amsoshin masu fatan alkhairi, masu addu'a. Duk na gani muna fatan alkhairi kuma a mana addu'a insha Allah. Za mu kama hanya insha Allah. Mun tafi tasha, za mu koma in Allah yadda. Kuma shawaran zama da aka ce za a yi, muka ce ko za mu yi shi Asabar, to an ba da shawaran ko ya ƙure, ya takura sosai, ko a ɗaga sai wani sati, in ba dai Maulana Amir Wa'izi ne ya ce dole a ce a ba maganar dole. Ai shi an bijiro masa da shawaran ne kuma sai ya ƙarfafa, ce lallai wannan dare ne. To amma za mu gaya masa cewa lallai an ga ya yi kusa, ya ƙure. To insha Allah za mu mai da shi satin gaba ɗin. Amma akwai wani bayani dai kuma ko zuwa gobe a tattauna insha Allah. Sai kuma bayani kan wannan gidan rediyo Premier, shi kuma ga kilin na gaba zan yi bayanin shi ma. Yanzu muka dawo daga wannan gidan rediyo da kuma halin da ake ciki, zan yi bayanin sa a kilin na gaba. To alhamdulillah, lallai mun samu kuma daga nan Barista Dalhatu, mun yi ƙoƙari mun nemi Barista shi ma Hashim mu zanna da shi don nusar da shi da yanayin yadda al'amura suke. To gaskiya mun samu akasin saduwa a waya da kuma ga ƙurewar lokaci. To daga nan sai muka shiga gidan rediyo tun la'asar, sai yanzu fitowar mu kenan, yanzu na zo tasha. Mun je mun zanna da jagororin gidan wannan rediyo. Wallahi yan uwa, sai dai mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Kamar yadda wasu suke ganin cewa bai kamata a je a yi sulhu da waɗannan mutane ba, to kar a manta yadda muke cewa kullum idan mutum ya jima yana aikin alkhairi, ya kwana tara, sai rana ɗaya ya yi aikin da ba daidai ba, to kar mu manta tara. Shi wannan gidan rediyo yana daga cikin gidan rediyo Firimiya wanda yake kawo rahoton duk abin da ya faru na wannan tafiya bilhaƙi bilhaƙi, yadda ya zo, ba ƙari ba rage, musamman ma zaman da ake na shari'o'i. Yana daga cikin masu faɗar rahoto na gaskiya. To me ya faru dai, me ya faru? Liyaqali Allahu amran kana maf'ula, suka shigo da wannan program. To a taƙaice dai, kamar yadda shekaran jiya ma Saifullah ya ce an yi maslaha kuma za a zo a yi program na awa ɗaya, a yi conference. To daga baya suka kira shi suka ce to gaskiya ya yi haƙuri, sun samu gayyata daga ofishin kwamishinan 'yan sanda, DSS kenan. To suka amsa wannan gayya kusan wuni guda. To shine mu muna zaton wasu suka kai ƙara, alhali ashe ba haka ba. Suka ce to abin da yasa suka gayyace su, sun ga wani abu mai yake faruwa. Gashi irin martani da ake kai musu da mummunan manufa da mataki da ake kaiwa. Wallahi suka ce duk wani fustin da aka yi gashi na yadda suka nuna musu a allo. To daga nan sai su da kansu suka yi nazari, suka gane, suka ce to lallai ne wasu sun shiga cikin rigan wannan rigima. Su suka sun tabbatar ba 'yan Ashabul Kahfi ba ne wannan, wasu dai wanda suke neman wata dama wadda kila su ma makiyansu ne, su bata su haɗa su da ma'abuta wannan tafiya ko abin da ya kama da haka. Wallahi da ƙyar da maƙyarƙyata sun so samun dama ƙiris a wajen ma'aikata wannan gidan rediyo cewa su ba su daman cewa ai kawai ga jama'ar malam suna neman tada hankali, har ma alkawarin a ƙona gidan rediyo, ita za a kashe ta, za a mata ne. Wanda wannan baiwa Allah da ta yi wannan program sun yi na dama matuƙa akan wannan shiri, kuma suka ce shiri ne da suke yasa kawai dai kuskure ya zo. Yawwa, Kuma irin haka shugabanni su ba da dama ga kowa ofis ɗinsa aikinsa ya zama na wannan lokaci ba bibiya, shi yake haifar da irin wannan. Kuma sun rantse cewa wallahi da suna da wata manufa ɓoyayya yanda aka matsa musu a can wajen ma'aikata cewa su ba su dama kawai su yarda in sun sa musu hannu cewa ɗaliban malam suna neman fitina. Ka ga ba a ga laifin da aka mana ba aka wa jagora. To amma sai nasu na wanda aka musu ake gani da yake mu kun ga yanayin da muke, sai mun yi taka tsantsan da kai zuciya nesa. Yawwa, Maulana na cewa duk wani abu mu tara shi mu ajiye, akwai lokacin bin sa, amma ba yanzu ba. Yanzu kan dai a ga an kwantar da wannan aiki da ake kai, akwai lokacin bin sa sau da ƙafa, duk wani abubuwa hali ya kama insha Allah ba wanda za a bari. Amma yanzu ba mu da wannan ta cewa sai mun ga fitanmu daga cikin wannan ƙarƙamu da muke ciki. To idan sun ce musu ku ga wannan fa wani ya ce zai yanka, to nan suka tabbatar suka ce wallahi sun tabbatar yan asabu kai ba za su yi haka ba. Kai wasu ne suka shiga rigar suka yi amfani da shi, suka ce kuma to koma a je ma koma lallai su yan tafiyar ne suka musu wannan, suka yi suka taɓa su suka tsokane su, su ne masu laifi tun da su suka fara, da ba su yi ba ai da ba su yi musu wannan ba. Don haka ai haƙuri za su je su zanna a yi balasin dai a samu gyara a ga fahimta. To shine muka tattauna da su mai tsawo cewa me muke so mu ce to mu matakin farko a goge wannan program shine za mu samu jama'a mu yadda za mu kwantar musu hankali su yarda cewa an yi kuskure. To suka ce a ka'ida yadda lamarin yake tunda ya shiga wayan kowa ya kwana ya wuni ya yi kwanakai, gogewansa ba zai yi ba, amma akwai dama ta goge ita kan kalimar title ɗin program ɗin, wannan bakar magana da suka sa. Suka ce to wallahi Hausar ce suka ta ƙoƙarin yadda za su sata, suna neman dambaruwa mola Allah, ko haka ne ko ba haka ba ne dai. To wannan dai mu mun bar su dai da abin da yake cikin lamirin su, mun yi amfani da zahiri dambaruwar shekuwa ne da sauran malamai ko kuma da gwamnatin jihar Kano. To wannan shine suka so sawa. Sai to wannan insha Allah za su gyara shi, kuma za su duba kalmomi da aka yi amfani da su shi ma su ciccire su gyara. Sun ce mana in Allah yadda za mu ga canji akan wannan program da suka gabatar na ɓatanci wanda ya taɓa duk wani baka hafe. Mu ma kuma suna roƙo mu yi ƙoƙarin yin mu na haƙotar da mutane na tseda wannan kalamai, duk da mun san wasu kalaman ba namu ba ne. To amma wallahi mu sani duk muna ido muna shuka da idon fakara. Duk abin da ake yaɗawa a cikin social media na duk abin da kuka sani illahi wallahi yana hannun wannan jama'a. To don haka yan uwa sai mu zama a cikin natsuwa. Wala Allah ma tsara hakan an yi ne da a taɓa mu a ga menene a samu ƙofa. Kuma ba wani abu ne illa ganin shari'ar nan ta zo ƙarshe. To me za mu yi mu tunzura mutane a ce to ai ga mu don mu samu mu ƙara samun damƙa daga gare su, wacce kawai sai dai Allah ya san mana. Amma akwai kyakkyawan fata matuƙa a bayan Allah nan. Kuma abin mamaki ko da zaman mu ɗazu da muka zo suka mana wani alawe suka ce suna da mitin, da yake ba su san me muka zo da shi ba, saboda bayan su sai fulla sun je wasu sun je. To wallahi ashe hikima suka yi suka gayyato ma'aikata a farin kaya. Idan mun zo da wani tashin hankali kaga daga nan muka sai dai a ji labarin ma wani yanayi. To Allah ya sa dai suka ji maganganu dai na hankali, suka yaba, suka yaba, suka ji daɗi. Mu yan uwa yadda za mu gane jagora Allah na haska masa abubuwa. Tun jiya zuwa yau yake da aka karanta masa ga abin da yake fara, ya ce to shi ba zai hana ɗaukan martani ko a yi program ko abin da ya kama da haka ba, amma dai da tanta shi ne. Kaga sai sirrin maganan menene suka samu a gaba ta fito a cikin hasashen malam. Ya ce shi ya yafe, ba ya yafe in ma za su ƙara ya yafe musu. To sai mu dawo kan magana su cewa yanzu kan ba lokacinmu ne na ɗaga kara ba, illa mai da martani na baka. Yadda aka mana ta midiya, to sai mu shiga midiya mu yi saboda ceto yan uwa da sarraha zukatan bayan Allah, a samu sukuni, a samu natsuwa. Wannan shine abin da ke kanmu yan uwa. To wannan dai shine muka tattauna. Da ƙarshe suka ce to yanzu alƙawarin da za su mana, Su ba za su biye wa mutanen gari ko makiyanmu ba. Ka ce tunda sun nuna ba su yarda a yi conference ɗin ba, su ma'aikatan ce to za su yi hikima ta ba mu dama mu ba da malami ɗaya cikin malaman da suke bayarwa ake gabatar da program a rediyo. To insha Allah ba da an hana awa ɗaya za a yi awowi ne. Yauwa, za su ba mu dama duk program mu zama jerin ma da ake jin muryarsu a yadda suke ba sauran ƙungiyar addinai, mu ma ya zama na ciki. To wannan shine albishir da suka mana. Yauwa, kuma ta hanyar mu ma mu yi ƙoƙari mu tsaye da wannan abubuwa da ake saboda su ma su samu natsuwa tsakanin su da su jami'an tsaro. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine a takaicin takaitawa. A yi haƙuri, muryar ta ana jin ta wani iri wallahi, saboda duk kwana uku nan bayan ga mura kuma ga rashin sukunin abubuwa, tambayoyi da ake ta yi, kiraye kirayen waya da sauran dai abin da ba za a rasa ba. Ga muryar da ƙira za a ji ta. Fatan alkhairi ga kowa da kowa, muna fatan addu'an ku. Insha Allah wannan an jima kaɗan za mu kama hanya. Kuma maganar zama ɗin tunda an kawo uzurin ya ƙure za mu ɗaga. To amma dai zaman yana da muhimmanci saboda ƙara haska ma jagorori, kuma su kowa ya je ya koma wa jama'ansa, kuma a ƙara bayyana wa al'umma saƙonnin malam ɗin wanda za a je su. Da fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, ya taimaki jagora, karɓi ayyukan mu, ya kiyaye mu dukkan fitina. Kuma wannan shi audio na biyu da shi ma na farkon an ga an bi an duba an gaba wani abu, to lallai za a iya yaɗa shi a sauran gidaje masu ma'ana saboda akwai al'umma da yawa da suke neman wannan bayani. In kuma za a ɗauki kalmomin ne a sharhance su, wani ya sharhance su ya isar da su, to in zai ba da natija wajen idar da saƙon a yarda. In kuma za a ɗauke su a hakan dai ba laifi, ina ganin na gani na ba abun yasarwa. Wannan shine kenan. Fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ba mu lafiya, ya kiyaye jagoran mu, ya tsare mu dukkan fitina. Duk masu kulle-kulle da suke cikin mu da wajen mu, Allah ya magance mana su, ya isan mana da wannan zalunci da ake mana, ya kare jagoran mu, ya kare mu gaba ɗaya. Alhamdulillah hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah.